Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 29. Momi tana zaune jingine jikin filo, Farida tana bata abinci a baki. Farida, wai har yanzu ba a samu labarin inna ba? I, ba a samu labarin ta ba. Ɗazuma da kina barci, Daddy ya tafi gurin 'yan sanda, daga can zai wuce kasuwa. Shiru ta, zuciyarta na yi mata wani iri, hawaye gangarowa daga idanuwanta. Farida duk jikinta yayi sanyi. Momi, ki daina kuka, insha Allah za a ganta. To Allah ya sa. Amin. Sai ta ci gaba da bata abincin. Su Gamzaki sai da suka yi barcin awa guda kafin suka farka, suka soma zarre shiga toilet kamar za su fitar da hanjin cikinsu, wasu ma har da amai. Duk sun galabaita sosai, jikinsu ya mace babu lakka. Suna son tuna abin da ya faru ɗazu, amma sun kasa tuno komai. Gamzaki yana zaune ya kalli Usama. Wai me yake faruwa da mu ne? Me muka ci da duk muke ta zawo haka? Kaga fuskar ka kuwa duk ta kumbura. Ni fa tun ɗazu na kasa gane komai. Ha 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 ha. Oga, kai da zamu tambaya shine kuma zaka tambaye ni? Ka je ka duba fuskar ka a madubi, gaba ɗaya ka sauya kamanni kamar horo. Yayi magana yana dariya, wani duka ya kai ma Usama, da sauri ya goce yana dariya. Fadila ita ma ta farka, ta zauna bisa gadon, kan tana sara mata sosai, duk jikinta ya mata tsami. Kara kai da suke a falon yasa ta leƙowa ta ga abin da suke yi. Duk falon yayi kaca kasa, sai ta so ta koma ɗakin ta kwanta tana tuno da inna wacce ta bari ita kaɗai a gidansu. Ga kuma Imran da ta bari a hotel, tana tunanin ina zai nufa. Da haka wani sabon barcin ya ɗauke ta. Da dare Abdul sun fita da Imran a mota cikin dabara. Jabira suka wuce gidan Daddy, suka yi fakin ƙofar gidan Imran. Ya karanta ma Abdul duk tambayar da zai yi wa mai gadi. Kana ya fito ya nufi bakin gate din ya kwankwasa. Mai gadi ya buɗe yana tambayarsa wanda ya zo nema. Alhaji Murtala yana ciki kuwa? A'a, yana asibiti wurin Hajiya ta yi hatsari. Ayya, wani asibiti suke? General Hospital. Okay, na gode. Sai ya masa sallama ya dawo. Yana shiga mota ya tada ita suka wuce. Uncle, ban samu damar yi masa tambaya ba domin ya ce suna asibiti. Hajiya ta yi accident, suna General Hospital. Subhanallahi. Mummy ta yi hatsari, Allah ya bata lafiya. Mu koma gida kawai. Haba uncle, ya zaka ce mu koma gida? Mu da muka fito neman Aunty Fadi? To Abdul, ta ya zamu neme ta bayan bamu da masaniyar inda take? Dama hope ɗina Daddy ne, kuma bai kamata na yi masa magana yanzu ba. Amma me yasa kake ɓoye kanka? Baka son a ganka. Sannan su waye suke bin ka? Na tabbatar wanda suka sace Aunty Fadi suna da alaka da kai. Imran ajiyar zuciya kawai yayi tare da guntun murmushi, bai ce masa komai ba. Dole Abdul ya juya akalar motar ba don ransa ya so haka ba, duka suka nufi gida. Bayan kwana 3, abubuwa sun faru da yawa, wasu kuma suna kan faruwa. Inna ta gama sarewa da dawowar Farida. Ta shiga zargin ko Fadila ta haɗa baki da su Farida ne ta sace ta. Sosai ta shiga damuwa, ba ta da hanyar guduwa domin gidan a rufe yake. Ta yi kuka har ta gaji, kuma ko ta ihu babu wanda zai ji ta. Haka ta zauna zaman kaɗaici da damuwa har kusan kwana 4. Dole ya sa ta saki ranta ta ci gaba da rayuwa. Ta yi girki ta ci, ba ta daɗin rai ba, har ta soma sabawa da zaman kaɗaici. Nura yana zaune a falon su har wani rama na damuwa. Tun ranar da ya je ganin Fadila da farko bai sake zuwa gidan ba saboda matsalar Momi ya sa komai ya tsaya masa cak. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya duba sai ya ga Dr. Bilal ne ya ɗauka. Suka gaisa, Dr. Bilal ya jajanta masa akan abin da ke faruwa. Nan Nura ya labarta masa cewa ya sace Fadila, tana hannun yaransa sun ɓoye ta. Dr. Bilal ya yi mamaki, kana nufin yanzu Fadila tana hannunka? Ƙwarai kuwa, tana gidana a Rigacikun. Ban sake bi ta kanta ba saboda momi na ta yi accident. So nake in samu natsuwa kafin na je na ƙaddamar mata da mugun hukuncin da na tanadar mata. Gaskiya ya kamata domin yarinyar nan bata da mutunci. Insha Allah ina nan zuwa gobe Asabar domin a yi komai a gabana. Kar ka dai manta da alƙawarin da kai min. Ho Bilal, baka mantuwa, haba. Ai ina sane da kai, kuma kafin na yi mata hukunci sai na huta da ita kamar na kwana 2. Kaga kai ma sai ka samu ka lasa zamar ko? Duk suka kwashe da dariya, daga haka suka ci gaba da hira suna darawa. Farida ita ce ta koma jinyar Momi ba don ranta ya so ba, sai don tilastawar Nura. Da haka shi kaɗai yake a gidan sai Ziza da take taya shi kwana. Farida ta ƙura wa Momi ido da take barci, haushi ya tsaya mata a wuya. Tana cikin takura da zaman jinyarta. Duk irin daular take ciki ba ta jin daɗin cinsa. Kullum ita ce cikin shan wuya da Nura, ita auren su ma babu wani ci gaba da ta samu a ciki sai tarin wahala. Rabona da samun sukuni tun Imran yana raye. Anya ba alhakinsa ne yake bi na ba? Ta ce a ranta tana jan guntun tsaki. Duk yadda na so juya Nura ban samu hali ba, ƙarshe shi yake juya ni, ya maida ni baiwarsa. Imran kuwa lallaɓa ni yake yi, ƙirƙi ya raba ni da yaro na, yasa dole na maida shi gida, wai zai takura wa soyayyar mu. Nura, aurenka babu alkhairi sai sharri da kake bi na da shi. Dole in tashi tsaye in nema wa kaina yanci dan na gaji da wulaƙancin ka.
Haka ta ci gaba da sakawa tana warwarawa da nufin in gari ya waye za ta wurin ƙawarta Maryam don ta ba ta shawara. Algeria. Jabir ne zaune a cikin mota, ya yi fakin a bakin hanya yana ganin wulƙitawar motoci. Yau kusan kwana 3 kenan yana yawo a cikin garin ko zai ƙara ganin su Azra, amma bai gansu ba. Tayar da motar yayi ya hau hanya yana driving a hankali kamar ba zai tuƙa ba. Azra da Arif sun fito daga makaranta a motarsu, sun yi nisa sosai sai motar ya tsaya. Da sauri Arif ya sauka gefen hanya yana tsaki. "Ukuti, ya za mu yi? Motar nan ta tsaya fa." "To ka fita ka duba, ƙila matsalar bai da yawa." "Okay," ya ce. Ya fita ya buɗe gaban motar ya shiga duba injin ɗin. Jabir tun daga nesa ya ƙurawa bayan Arif ido har ya zo ta gefensa zai wuce. Yana bin sa da kallo. Zaro ido ya tare da sauƙi ajiyar zuciya domin ya gane Arif. Da sauri ya sauka gefen hanya ya yi fakin ya fito ya isa gurin Arif ɗin ya yi masa sallama. Arif ya amsa tare da yi ma Jabir kallon rashin sani, kuma fatarsa ya tabbatar masa da ba ɗan ƙasar bane ba. Arif ya masa magana cikin yaren su na Larabci. "Malam Jabir, Malam, lafiya?" Murmushi Jabir ya amsa masa cikin harshen Turanci, kasantuwar bai jin Larabci sai kaɗan kaɗan. "Na tsaya in taimake ka ne, na ga kamar kana buƙatar haka." Murmushi Arif ya ce ya gode. Sai ya matsa Jabir ya shiga duba motar. Cikin sa'a kuwa motar ta tashi. Cike da murna Arif ya yi masa godiya. "Sunana Arif, na gode ɗan uwa. Amma kamar kai ba ɗan ƙasar nan bane ba." "I, ni ɗan Najeriya ne, sunana Jabir. Na zo wani seminar ne a nan." "Kamar ba kai kaɗai bane a motar ko?" "I, ni da ‘'yar uwata ce, sunanta Azra, mu twins ne." Jabir ya maimaita sunan Azra a ransa domin ya yi masa daɗi kuma ya yi farin cikin Arif da ya kasance mai sauƙin kai. "Da kyau, sunan ku masu daɗi. Mun gode, ko za ka zama abokina? Ka san ni ina son in ga ina mu'amala da wanda ba ɗan ƙasar mu ba, sai dai ƙila ko na yi maka yaro da abota ko?" Dariya Jabir, "Haba dai, a yanzu an daina abota da tsara, don haka na karɓe ka a matsayin abokina, dama ban san kowa ba." Arif ya ji daɗi ya ƙara miƙa masa hannu suka gaisa. Azra ce da zafi ya ishe ta a mota ta fito cikin masifa. "Arif, wai ba gama gyaran bane ba? Bana son wulaƙanci, ka aje ni a mota ina shan zafi." Ta ƙarasa wurin ido biyu ta da Jabir sai ta ji faɗuwar gaba, sai ta kawar da kai gefe. "Azra, ki yi haƙuri, ni ne na tsaida shi," cewar Jabir. Wani yarar Azra ta ji yanda ya kira sunanta tare da jan ƙarshe. Bata tanka shi ba ta koma mota. "Aboki, kar ka damu, haka haka take, ba ta son mutane. Bari mu tafi kafin Ummi da Abi su neme mu." "Okay, ba komai. Ni ma hotel nake so na koma na huta. Ko za ka bani lambar ka muna gaisawa?" Arif ya kama hannun Jabir. "Mu je gidanmu ka ci abincin Ummi tunda mun fara abokata da kai. Ka daina cin abincin hotel. Zan yi wa Abi magana ya baka masauki a gidanmu har tsawon kwanakin da zaka yi. Kuma duk time ɗin da zaka zo to gidanmu ne masaukinka." Haka Abi yake ma duk wani bako, kasantuwar malami ne yana son mutane. Jabir ransa ya yi masa fari kal da samun nasarar abin da yake nema. Haka ya je ya shiga mota, shi ma Arif ya shiga mota. Sai suka yi gaba, Jabir na biye da su a baya, suka nufi gida. Azra ta kalli Arif. "Ina jan kunnenka da sauran sabo da mutane. Haka kawai baka san shi ba, ka wani zaƙe kuna hira, ka san Ummi ba ta son baƙi, balle wanda bata sani ba." In Abi ya amince ban da damuwa." Kwafa ta sai ta yi shiru, tana tuna yadda Jabir ya kira sunanta. Suna isa gida suka yi fakin duk suka fito. Jabir ya matso kusa da su. Azra ta kalle shi. "Duk abin da ka gani a wajen ummin mu ka yi haƙuri domin ita ba ta son baƙo, musamman wanda ba mu sani ba." Murmushi yayi, "Azra, babu komai, na gode." Sai suka yi gaba yana bin su cike da sha'awar su. Suna shiga falo suka samu Ummi da Abi suna hira. Arif ya je jikin Ummi ya zauna a ƙasa tare da ɗaura kansa bisa cinyarta. Azra ita ma ta je kusa da Abi tai kamar yadda Arif ya yi ma Ummi. Jabir kuma ya ƙarasa da sallama ya samu ƙasar kafet ya zauna sai ya gaishe su duka. Abi ya kalmashi a nutse, "Bawan Allah, daga ina?" "Abi, ni ne na ce ya zo gidanmu za mu ba shi masauki. Baƙo ne. Ɗazu motar mu ta tsaya a hanya shine ya taimake mu. Motar ta tashi," cewar Arif. "Masha Allah, daga wani ƙasa?" "Sunana Jabir, daga Najeriya, ina zama a Kano." Dam zuciyar Abi ya buga. Duk lokacin da aka ambaci Najeriya yakan ji irin wannan yanayin, duk cikin harshen Larabci suke magana. "Masha Allah, muna maka sannu da zuwa." "Ina godiya sosai Abi," kamar yadda ya ji yaran sun faɗa. Jabir mamaki ya gama cika shi, babu abin da ya raba wannan mutumin da Imran face tsufa da ya fi shi. Ya fi ganin tsantsar kamarsa da shi fiye da twins. Komai nasu ɗaya, hatta muryarsu iri ɗaya. Anya wannan ba mahaifin Imran ba ne? Domin suna kama da daɗin Nura. Amma kuma ya ce min abbansa ya jima da rasuwa tun yana ƙarami. Anya ba su da jibi da wannan mutumin kuwa? Dan kamar ta yi yawa, duk a zuciya yake zancensa.
Mu gidan nan ba mu shaye-shaye, ka bi abin da ya kawo ka ka tafi, da fatan ba za ka ba mu matsala ba. Ummi ta ce tana duban sa. Magana ta ne ya dawo da shi hankalinsa, ya amsa da insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Arif, ta shiga kai shi masauki. An jima ka raka shi ya kwaso kayansa. Abi ya ce yana kallon Arif. Ya amsa masa da to. Jabir ya yi godiya sosai da addu'a a gare su, wanda ya sa suka ji farin ciki, hatta Ummi sai da ta ji daɗi ta kuma yaba da hankalin Jabir. Azra ta kafe shi da ido, sai ya ɗago kai suka haɗa ido. Murmushi ta sakar masa, shi ma ya yi murmushi a fakaice, ya basar gudun kar su abi su gane. Nigeria. Ɓangaren su Fadila, kullum da irin azabar take wasu Gamzaki har tsawon kwana ukun nan, gashi Nura bai dawo ba. Sai bayan ta gama musu izaya sai kuma barci ya ɗauke su, ko sun farka sai su mance komai. Duk sun rame sun yi jeme-jeme, da ka gansu ka san suna cikin tashin hankali. Fadila kuwa duk wani ciwo da ke jikinta ya warke, sai dai rashin wanka da kuma ciwon jiki da take fama da shi. Domin in dai Kabila zai zo ya tafi sai ya barta da ciwon jiki. Ƙarshe yini take yi a kwance. Duk yadda ta so ta gudu ta kasa, dole ta haƙura da zaman gidan cike da kunci da damuwa. Amina zaune ita kaɗai a ɗaki, ta gama waya kenan da Kausar. Ta ajiye wayar ta fito falo ta zauna tana tunanin Fadila. Duk ta rame ta jeme saboda rashin cin abinci. Mafarkin da ta yi akan Fadila ya riƙa dawo mata a rai. Hawaye ne ya sako mata a fuska, ta share tana addu'a Allah ya bayyana mata Fadila. Miƙewa ta ta nufi ɗakin Abdul dan ta ji ƙugin shigowar motarsa ɗazu, amma gashi har lokacin bai shigo ba. Imran na kwance bisa gadon Abdul yana riƙe da carbi kawunta yana lazimi. Tun shigowar Abdul a nan yake zaune har ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fita ya bar shi. Imran yana tunanin yadda zai gana da Daɗi domin su tattauna, amma dole ya haƙura sai Momi ta samu lafiya kafin ya bayyana kansa. Ammi sanin halin Abdul da shegen son barci shi yasa bata kira sunansa ba, kawai ta kama hannun ƙofar ta murɗa, ta yi sa'a bai rufe ba, a buɗe yake. Sai kawai ta kutsa kai ciki da sallama. A zaburai Imran ya tashi daga kwancen da yake. Ami ta tsaya tana kallon sa tare da nuna shi da hannu. Bakinsa ya ƙage, ta kasa furta komai. Imran ya sako daga gadon ya tsaya yana jin wani irin damuwa fal a fuskarsa. Ya shiga tunaninsa kar ya sanya Abdul a matsala. Ami, ina yini? Ya ce mata yana risina da kansa ƙasa. Mamaki ne kuma cika ta da tsoro, sai ta shiga ja da baya, ta isa ƙofa ta buɗe tare da redin gudu. Kai waye? Me kake yi a ɗakin Abdul? Amma kai ne mara lafiyar da Fadila ta zo da shi gidan nan ko? Yaushe ka samu lafiya ka fara magana? Me ka zo yi a gidan nan? Ina Fadila take? Domin duk yanda aka yi kai ne mara lafiyar da aka ce ta gudu da shi. Imran ya ji ta zuwa masa tambayoyi masu yawa wanda ya rasa ta ina zai amsa mata su. Matsawa ya sai Ami ta yi saurin fita ta rufe ƙofar ta, ta isa falo da gudu tana haki. Abin ya ba Imran dariya, sai ya dake ba bayanta. Tana mai da numfashi sai gashi ya fito. Cirko cirko suka yi na Ami na kallonsa cike da tsoro. Ami, ki tsaya ne miki bayani, ki daina tsoro na, ni mutum ne kamar kowa, na jima da samun lafiya. Kafin ta bashi amsa suka ji kugin shigowar motar Abdul cikin gidan. Ya yi fakin ya fito ya nufi ƙofar falo yana yan waƙe-waƙensa. Yana sa kai ya gansa a tsaye, duk sun zuba masa ido. Abdul ya zaro ido waje cike da tsoro. Uncle, ya aka yi ka fito? Me yasa zaka min haka? Shikenan ka sa ni a matsala, na shiga uku. Ammi, ki tsaya zan miki bayani. Dan Allah kar ki fushi da ni. Ya karasa magana yana kallon Ami cike da damuwa. Wani mugun kallo ta watsa masa. Abdul, yaushe ka so ma ɓoye min magana? Yaushe ka sauya hali ka koyi ɓoye mutum a cikin gida ba tare da sanin mu ba? Wato ka san inda Fadila take ko? Ashe tuntuna ka yi min shiru. Tunda na ganka tare da wannan mahaukacin, to tabbas kana da masaniyar komai. Ta yi maganar idan ta yana kawo kwalla. Duk sai hankalin su Imran ya kuma tashi. Abdul ya isa gare ta yana rantse-rantse. Daga masa hannu ta alamar yayi mata shiru. Sai ta zauna a kushin tana goge kwalla. Malam ya ɗauki shirin minti 5, daga bisani Ami ta miƙe bata ko kalli inda suke ba, ta nufi kicin ba in ba in. Abdul zaman dirshan yayi a ƙasan tiles, duniyar ta yi masa zafi. Ya dafe kansa duka da hannu biyu yana mai jijjiga shi ko zai samu sauƙin nauyin da ya masa. Imran da ya ga Ammi ta wuce sai ya ja kafarsa da suka yi masa nauyi zuwa ɗakin Abdul. Gado ya jeɓe yana mai yin guntun tsaki. A da yake Allah ya sa Ammi ta tsaya ta saurare su. Ya shiga tunanin rayuwarsa ta baya. Shi mutum ne mai daraja, duk inda ya bi ana girmama shi. Amma yanzu ya kasance mai neman wurin zama yana raɓe-raɓe. Lalle Allah kai ne mai girma da ɗaukaka kuma mai iyawa bawa a duk lokacin da ka so. Allah, ina godiya a gare ka da ka nufe ni da rayuwa, ka buɗe min ƙofofin rahamarka, ka bani nasara bisa maƙiyana, ka yafe min kurakurai na, amin. Yayi addu'a a cikin ransa yana mai gyara kwanciya, zuciyarsa na masa wani irin ciwo da bugu kamar zai faɗo ƙasa saboda tsananin damuwa. Abdul da ƙyar ya iya miƙewa don har wani jiri-jiri yake ji. Ga yunwa da ya dame shi tun ranar rabansa da abinci, ga kuma fargabar da yake ciki. Kicin ɗin ya bi Ammi ya same ta tsaye tana ƙoƙarin kammala aikinta.
Abdul ya je ya rungume ta ta baya, ya fashe da kuka mai tsima zuciya. "Amina, dan Allah ki yi haƙuri ki karɓi uzurina, na yi miki bayani. Na yarda da duk hukuncin da zaki yanke min, domin na san tabbas na aikata babban kuskure." Ami ta rintse ido tana jin kukansa yana ratsa duk sassan jikinta. Hakika ta san abin da Abdul ya aikata babban laifi ne, amma kuma taimako ya yi. Na rasa me yasa Fadila da Abdul suka kasance masu sanyin hali da tausayi fiye da Kausar. Wannan wani ɓangare ne na halayyata da suka samu, domin nima na kasance mai yawan jin kai da tausayi ga mutane. Kausar kuwa halin abbansu ta ɗauko, sauran fushi da ɗaukar zafi, shi yasa ba sa shiri da Abdul. Lallai yin taimako abu ne mai kyau, sai dai wani lokacin yin sa hatsari ne. Dole ne na hankaltar da su haka don gudun afkawa halaka. Ajiyar zuciya ta saki mai nauyi, sai ta ɓamɓare hannunsa da ya riƙe ta, ta juyo ta fuskance shi, fuska cike da damuwa. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi. Amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Mun gode.